إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazu Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Mamman Siraji, da yake wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, ta yi daidai da 7 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 22 ga watan 10, 2023 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi namu mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake magana akan tsayuwa akan addini, tsayuwa akan musulunci, tsayuwa akan sunna, tsayuwa akan Alkur'ani da sunna, wanda Allah ta'ala ya ce: "Fastaqim kama umirta", kuma ka tsayu kamar yadda aka umurce ka. Littafi ne wallafar hamshakin malamin nan الشيخ تقي الدين أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن تيمية الحراني الدمشقي عليه رحمة الله, wanda wannan shi zai zama majalisi na 13 a cikin jerin karatuttuka wannan littafi. Gabar da muke karatu, malam yana mana magana akan sabubban da suke janyo saɓani. Littafin yana magana akan istiqama, amma ya tattaro galibin abin da yake magana a kansa shine abin da zai kautar da mutum daga istiqama. Idan ka riga ka fahimci menene istiqama, yanzu akwai buƙatar sanin menene yake karkatar da mutum daga istiqama. To yana daga cikin abin da yake karkatar da mutum daga istiqama jayayya da ayoyin Allah. Yana daga cikin abin da yake karkatar da mutum daga istiqama wato shine saɓani, irin saɓanin da za a gina shi akan zalunci da rashin adalci. To muna kan wannan fasali da yake magana akan al-ikhtilaf. Jadda shi malam bai man fasalin matashiya ba, amma wanda ya tahqiqin littafin shi ya masa wannan matashiya, fi fiqh al-ikhtilaf wa asbabihi wa adabihi. Fasalin yana magana akan fiqhun saɓani, ka fahimci menene saɓani, kuma yaya yake, kuma yaya yake kasancewa, kuma yaya nau'ukansa suke. Sannan ka zo ka san sabubbansa, sabubban saɓanin, wanda shine siyakin karatunmu a yanzu. A cikin fasalin malam yana mana magana akan sabubban da suke janyo saɓani, sannan kuma da bayani akan ladubbansa. Idan saɓanin ya faru, to wani ladabi ake so a kiyaye? To mun tsaya kan gaba wadda za mu tashi inda yake cewa: summa inna min masailil khilaf ma yatadammanu anna i'tiqada ahadihima yujibu alayhi bughd al-akhari wa la'nahu aw tafsiqahu aw takfirahu aw qitalahu. Yace sannan yana daga cikin mas'aloli na saɓani ma yatadammanu anna i'tiqada ahadihima, akwai irin saɓanin da yake kunsar cewa wato lallai i'tiqadin ɗayansu, mana ɗaya daga cikin masu saɓanin guda biyu, ya zama i'tiqadinsa, abin nan da ya tsaya a kansa na aƙida, ko kuma abin da ya tsaya a kansa na ƙuduri ko fahimta da ya tsaya a kanta, to wannan matsaya tashi yujibu alaihi bughd al-akhar, to zai wajabta masa wato yayi kiyayya da ɗayan da ya saba ma wannan matsaya tashi.
Wato wanda ya saba ma wannan matsaya tashi ko ya saba wannan fahimta tashi, to wannan sabawar zai wajabta masa yayi kiyayya da shi, wa la'anahu, zai wajabta masa ya la'ance shi, aw tafsiqahu, ko ya fasikantar da shi, aw takfirahu, ko ya kafirtar da shi, aw qitalahu, ko ya yake shi. Daga cikin matsaloli na saɓani akwai sabanin da yake kunsar irin wannan, yake kunshe da irin wannan, cewa duk mutumin da ya tsaya akan wata matsaya, to wannan matsayar da ya tsaya akan ta, duk wanda ya saba mata, to wannan yana wajabta ya yi kiyayya da shi. Sabawarsa gare shi to zai wajabta masa ya yi kiyayya da shi, ya la'ance shi, ya fasikantar da shi, ya ko ya kafurta shi, ko kuma ya yaƙe shi. To ya ce fa iza fa'ala dhalika mujtahidan mukhti'an, to idan mutum ya aikata haka, idan mujtahidi ya aikata haka, wanda yake yayi kuskure, mujtahidi mai kuskure, idan ya aikata hakan bisa ijtihadinsa, a iya ijtihadinsa ne ya fahimci cewa wannan matsayar duk wanda ya saba mata to wajibi ne a yi kiyaya da shi, ko a la'ance shi, ko a fasikantar da shi, ko a kafurta shi, ko ma a yaƙe shi. Shi wannan ita ce fahimtarsa a iya ijtihadinsa. To kana khatu'uhu maghfuran lahu, to wannan kuskure nashi abun a gafarta masa ne a kansa, za a gafarta masa akan wannan kuskuren. Wa kana dhalika fi haqqil akhari, to kuma sai ya kasance wannan a haƙƙin ɗayan wanda yake fushi da shi, ko yake la'antarsa, ko yake fasikantar da shi, ko yake kafurta shi, ko har ma ya yaƙe shi, sai zama wannan abin da ya faru da shi mihnatan, jarrabawa ce a haƙƙin wancan ɗayan, sai ya zamo ya fuskanci jarrabawa, barakallahu fikum, ya fuskanci jarrabawa a haƙƙinsa, wa fitnatan, da kuma fitina, wa bala'an, da kuma ibtila'i, ibtalahu bihi, wanda a wato ainihin aka jarabce shi da shi. Mun san cewa dama a cikin rayuwa akwai jarrabawa. Za ka samu malaman sunna da yawa sun fuskanci jarrabawa sakamakon matsaya da wata matsaya da wasu suka tsaya a kanta, wanda suke ganin duk wanda ya saba mata to wajibi ne a yi masa kaza ko kaza. To sai kaga a tarihin malaman sunna sun fuskanci azabtarwa, irin su Imamu Malik sun fuskanci duka, irin su Abu Hanifa, irin su Ahmad bin Hanbal zama gidan kurkuku da sauransu, wanda wannan kaga ya zama kuskure ne, abin nan ibtila'i ne a gare su, wani abu ne na jarrabawa irin wanda muke mutum yake fuskanta a rayuwa. Shi kuma wanda ya aikata hakan game da su, to inda ya yi hakan ne ba bisa zalunci ba, in bisa zalunci ya yi yana da laifi, amma in ya yi hakan ne bisa ijtihadinsa, iya ijtihadinsa yana ganin yin hakan shine daidai, to yana nan a matsayin wanda ya ijtihadi ya yi kuskure. Shi kuma wanda ya ijtihadi ya yi kuskure ana ba shi lada guda, kuskurensa kuma ana yafe masa. In ya yi daidai kuma a ba shi lada biyu. Ina fata an gane. Ya ce to wa hadhihi halul bughatul muta'awwilin, nan kamar raddi yake a fakaice ga wasu 'yan shi'a da sauransu. Ya ce wannan shine halin albughat al-muta'awwilin, wato albughat wanda suke 'yan tawaye, al-muta'awwilin wanda suka yi tawayen bisa tawili, 'yan tawaye wanda suka yi wa shugaba tawaye kuma ya zama sun yi masa tawayen bisa ijtihadi, min ahlil adli, wanda kuma suna daga cikin mutanen adalci. Wa haza halul bughatil muta'awwilina ma'a ahlil adli, ba min ba, ma'a ahlil adli, tare da ma'abuta adalci. Ya zama su 'yan tawayen su ne akan kuskure, waɗanda suka yi wa tawayen kuma su ne akan daidai, suna kan adalcinsu, suna kan istiqamarsu, amma sun yi musu tawayen ne bisa me? Bisa tawili. To shi ma wannan shine irin halinsu. Sawa'an kana dhalika baina ahli al-yadi wal qitali min al-umara wa nahwihim, aw baina ahli al-lisani wal amali min al-ulama'i wal ubadi wa nahwihim. Sawa'un wannan ya faru ne a tsakankaninsu da ma'abuta hannu, ma'ana ma'abuta ƙarfi, wal qital, wanda su wato ma'abuta yaƙi, wanda suke da makamai na yaƙi, suke da ƙarfi na yaƙi, min al'umara, Na daga shugabanni, wa nahawihim, da irinsu, suka yi wa irin wa'annan tawaye, suka yi wa shugabanni tawaye. Shugabanni an san mutane ne da suke da makami a hannu, su ne wanda suke canza munkari bil yadi, falyughayyirhu biyadihi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, shine ahlul yadi kenan, wanda zai iya canzawa da hannu. Wal qital, zai iya canzawa ta hanyar yaƙi, min al umara'i wa nahwihim, daga shugabanni da ire-irensu. Aw baina ahli lisani wal amal, ko kuma wannan ya faru ne tsakanin su da ma'abuta harshe, fa in lam yastati fa bi lisanihi, ma'abuta harshe, wal amal, da kuma aiki, min al ulama'i, daga malamai, wal ubbad, da masu yawan ibada, wa nahwihim, da ire-irensu. Wa baina man yajma'u al amrayni, ko kuma ya faru ne tsakaninsu da wanda ya haɗa biyun, shugaba ne kuma malami ne, yana daga cikin wanda yake iya canzawa da hannu a matsayinsa na amir, shugaba, kuma yana daga cikin wanda suke iya canzawa da harshe a matsayinsa na malami. Sai ya zamo ya fuskanci da 'yan tawaye, ya fuskanci 'yan tawaye wanda suka yi masa tawaye kuma sun yi hakan bisa tawili. To su ma suna cikin irin wannan babu. Sai ce walakin al-ijtihadu sa'iq, sai dai abin da ake so dai ka fahimta, shi ijtihadi wanda ya halatta, ijtihadin da shari'a ta yadda da shi, la yablughu mablagh al-fitna wal furqati illa ma al-baghi, shi ba zai taba kai wato makura ta fitina ba, in dai ijtihadi ne da aka yi shi bisa ka'idodi na shari'a wanda bai saba wa shari'a ba, ijtihadi ne wanda ya halatta, to la yablughu mablagh al-fitna, irin wannan ijtihadin baya kai makura ta fitina, baya kai makura ta fitina, wal furqati, baya kai makura ta rabuwar kai. In kaga ko hakan ya faru, illa ma albaghi, sai fa in an hada albaghi tare da shi, zalunci tare da shi, sai dai in an hada zalunci tare da shi, ya zama an bi wani abu na zalunci ko son zuciya ko an bi wani abu na jahilci ko wani abu irin wannan, sai ya kasance tare da albaghi. La li mujarradil ijtihadi, ba wai mujarradin ijtihadin ba kadai ya janyo fitina ko ya janyo furqa. Shi mujarradin ijtihadi baya janyo fitina, baya janyo rabuwar kai. Ga fahimtar ka, ga fahimta ta, al'amari ne da baya da nassi, zaka ba wani maganar jayayya ko wani abin nan. Kai ga abin da ka fahimta, ga dalilanka, kai ma ga abin da ka fahimta kuma ga dalilanka. Irin wannan saɓani ya faru tsakanin sahabbai da magabata. Ijtihadi ne sa'ir da aka bai janyo fitina tsakanin su ba, bai janyo rabuwar kai ba. Sai kaga suna da saɓani tsakanin su, amma wannan yayi sallah a bayan wannan. Ibn Mas'ud da Usman bin Affan, wannan ya faru da su, sabanin da suka samu a wajen kasaru. Shi Usman yana ganin ya je Makka, dan Makka garin su ce, ba sai yayi kasaru ba. Ibn Mas'ud kuma yana ganin a'a, akwai halaccin ayi kasaru tunda manzon Allah ya zo kuma yayi kasaru. Suka samu saɓani, kuma shi suka ce Usman lokacin yana da iyali a can. Suka samu saɓani, amma duk da haka aka ga Ibn Mas'ud ya bi shi sallah. Wasu ka tambaye suka ce ya haka? Ya ce a saɓani ne, kuma saɓani fitina ne. Wannan saɓanin ba a bari ya kawo, ba a biye masa har ya kawo rabuwar kai. Sallah a bayansa ba rashin abin nan baya nuna rashin halacci. In na yi sallah a bayansa na cika sallah na yi raka'a huɗu, baya nuna bani da sallah. To tunda ko irin wannan saɓanin ne, kaga ba zai kai mu matakin har a samu furqa ko gaba ko wani abu irin wannan ba. To haka za ka yi ta samu tsakanin magabata, ana samun irin wannan saɓanin, amma baya kai su matakin su kansu ya rabu ko wani abu na fitina ya faru tsakaninsu. Amma in kaga wani fitina ya faru, to an samu albaghi, an samu albaghi daga wani ɓangaren, kama qala ta'ala, wanda Allah ta'ala ya ce wa makhtalafa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Kuma waɗanda aka bawa littafi ba su saba ba, Yahudu da Nasara ba su saba ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai daga bayan ilimi ya zo musu, sai suka bar ilimin suka yi aiki da son zuciya. Kaga wannan ya zama an samu albaghi kenan, baghyan bainahum, saboda zalunci tsakaninsu, hasada ta janyo suka ƙi bin wannan ilimin da ya zo musu. Kamar yadda fasalin da ya gabata ya bayani, suka yi ta jayayya da ayoyin Allah bi ghairi sultan, ba tare da wani dalili ba. To wannan kaga shine albaghi din. To irin wannan shi yake janyo Sabanin da yake kai ga rabuwar kai ko kuma a kai ga abin nan a fitina, yaƙar juna ko na abu irin wannan. A Suratu Ali Imran aya ta 19. Wa qala, kuma Allah ta'ala ya ce: innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Lalle wa'annan da suka rarraba addinin su, suka zama kungiyoyi daban-daban, wa kanu shi'an, suka kasance kungiyoyi, lasta minhum fi shay'in, to kai baka tare da su a cikin wani abu na wannan, baka tare da su, mana kai bara'a da su. A Suratul An'am aya ta 159, suka rarraba addinin su, ma'ana suka bar abin da manzon Allah ya koyar, kowa ya kirkiri nashi. Wancan ya rungumi littattafan Yunan, yake ganin su ne mafita, wanda suke magana akan hankali. Wannan ya rungumi kashafi, mukashafa, wancan ya rungumi zauki, wancan ya rungumi wajadi, wancan ya rungumi mafarki, da sauran abubuwa da duk mutane suke bi da yake kautar da su daga istiqama, wanda wannan ya kai su ga rarrabuwa a cikin addininsu. Wannan yana da aƙida kaza, wannan yana da aƙida kaza, suka rarrabu a aƙidunsu, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiyoyi. To lasta minhum fi shay. To kaga wannan shi ma shine irin sabanin da yake janyo rabuwar kai, yake janyo rarrabuwa a addini. Wa qala, kuma ya ce: wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kuma kada ku kasance kamar waɗanda suka rarraba, suka saba daga bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu, amma sai suka dawo suna jayayya da wa'annan hujjojin bi ghairi sultan, ba tare da wani dalili ba, sai dan kawai suke jayayya da su, suka sassaba saboda son zuciya da kuma biyowa kowanne biyowa ra'ayinsa, abin da yake ganin shine daidai, abin da ya shafi falsafa ko mafarki ko tunani da hankali, irin ahlul ra'ayi da sauransu. To wannan shi ya janyo suka saba, wannan shi ya janyo suka saba. To Allah ya ce kar mu kasance kamar su, kar mu kasance kamar irin wa'annan wanda suka rarraba suka sassaba. Akwai su a cikin Yahudawa sun sassaba saboda irin wa'annan matsalolin, Yahudu da Nasara. To mu wannan al'umma ta manzon Allah kar a same mu da irin wannan. To wannan ma ina kawo maka dalilansa ne akan cewa ijtihadi in kaga ya kai ga rabuwar kai da sassabawa, to an samu albaghi a cikinsa. To yana daga cikin albaghi din shine barin ilimi ka yi aiki da wani abu daban. Barin ilimi, mutum ya yi aiki da wani abu na son zuciya, ga dalilai ga hujjoji, amma mutum ya bar su, to wannan shi an samu albaghi. To kuma wani irin wannan sabanin idan ya abku, to sai kaga ya janyo rabuwar kai. Yace fala yakunu fitnatun wa furqa ma'a wujudi al-ijtihad as-sa'ir. Da haka fitina baya kasancewa, haka rarrabuwa baya kasancewa ma'a wujudi al-ijtihad as-sa'ir, tare da samuwar ijtihadi wanda ya halatta. In dai an bi ijtihadin da ya halatta, an bi hanyoyin ijtihadi da shari'a ta yi bayani, to irin wannan ijtihadin idan an yi baya haifar da fitina, baya haifar da rabuwar kai. Bal ma'a nau'i baghin, in kaga haka ya faru, to sai tare da wani nau'i na zalunci, nan zaluncin kuma nau'i nau'i ne. Walihada, to saboda wannan nau'i na zaluncin da ake samu wanda har yake janyo rabuwar kai, nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anil qitali fil fitna. To sai annabi ya hana yin yaƙi a lokacin fitina. Sai annabi ya hana yin yaƙi saboda an samu albaghi daga wani ɓangare, sai janyo saɓani, ya janyo rabuwar kai, har rabuwar kan yayi tsananin da ya kai ga fitina, ana yakar juna. To a irin wannan halin annabi ya hana kai ka shiga kai yaƙi a wannan halin. Malam ya sa lamba, ya ce wa min hadha hadisul Bukhari. Daga wannan akwai hadisin Bukhari da lamba ta 788 fil fitan, wanda ya kawo shi a Kitabul Fitan, an Abi Sa'id al-Khudri annahu sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce annabi ya ce yushaku an yakuna khairu malil muslimi ghanaman yattabi'u biha sha'af al-jibal. Yace yayi kusa ya kasance mafi alkhairin dukiyar musulmi wasu 'yan awakinsa da tumakinsa da yake da su, da yake bibiyar saman duwatsu, ya'ani ru'usaha wa mawaqi al-qatar, yana bibiyar wato saman duwatsu inda ciyawa take da kuma gureren da ruwan sama yake sauka ciyawa take fitowa. To zama mutum yana bibiyar irin wani gurere da 'yan dabbobinsa Yana rayuwarsa, yana addininsa. To an yi kusa ya kasance wannan shine mafi alkhairin dukiyar musulmi. Sannan bayan wannan hadisin Muslim, wannan yana nufin a lokacin fitina. A lokacin fitina ka kaurace wa fitina, ka je ka bibiyi, ka kama 'yan dabbobinka da 'yan sana'a, ka kai ta harkokinka, ka kaurace wa fitina. Sannan ga hadisi Muslim an Abi Bakrah, hadisi mai lamba 22887, annahu qala, Abu Bakar ya ce qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hasa takunu fitanun, tabbas akwai fitintunu da za su faru nan gaba. Ya ce ala thumma takunu fitanun, sannan ku saurara, sannan fitintunu su abku. Ala thumma takunu fitanun, sannan wasu fitintunun su abku. To alqa'idu fiha khairun min almashi, idan wannan fitintunun suka faru, wanda yake zaune a cikin fitintunun bai motsa ba, yana zaune, to yafi alkhairi fiye da wanda ya motsa har yayi tafiya. Wal mashi fiha khairun min as-sa'i ilaiha, wanda kuma ya tafi ya tunkari wato fitintunun yana tafiya da kafafuwansa, shi yafi alkhairi min as-sa'i ilaiha, fiye da wanda yake yin gaggawa zuwa ga fitintunun. Wanda ya tsaya yana tafiya ya fi alkhairi fiye da wanda yake gaggawa. Ya ce ala, ku saurara, fa iza nazalat wa waqa'at, to idan fitintunin suka sauka suka abku, faman kanat lahu iblun falyalhaq bi iblihi, duk wanda ya kasance yana da yan raƙumansa to ya je ya riski raƙumansa, ya kama kiwon sai ya kama gabansa. Wa man kana lahu ghanamun falyalhaq bi ghanamihi, wanda ya kasance kuma yana da yan awakinsa da tumaki to ya je ya riski awakinsa da tumakinsa. Wa man kana lahu ardun falyalhaq bi ardihi, wanda kuma ya kasance yana da wata gona, lambunsa inda yake yan ayyukansa, to ya je ya riski gonarsa ya ta yan nome nomansa, ya zamansa, kada ya shiga cikin wannan fitina. Fa qala rajulun ya rasulullah, sai wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, ara'aita in lam yakul lahu iblun wala ghanamun wala ard, to me zaka ce idan kuma shi wannan mutumin ba ya da raƙuma, ba ya da awaki da tumaki, ba ya da kuma gona, ya zai yi? Qala, sai annabi ce ya amidu ila saifihi fa yaduqu alaihi bi hajar, ya je ya ɗauki takobinsa ya samu dutse ya buga akan takobin, ko ya buga takobin akan dutsen domin kaifinsa ya dare. Summa liyanju in istata'a, sannan ya tsira in istata'a najah, ya je ya tsira, ya kama gabansa ya tsira idan har ya samu ikon tsira. Zuwa ƙarshen hadisin. Hadisin yana da tsawo. Shi ma kaga hadisin yana magana akan ƙauracewa fitina. Wa an Ibn Majah, haka daga Ibn Majah, hadisi bai lamba 3962, an Muhammad bin Maslama marfu'an, daga Muhammad bin Maslama, yana ɗaya daga cikin sahabban da suka ƙaurace wa fitina. Muhammad bin Maslama ya ce annaha satakunu fitanun, annabi ya ce fitintunu za su ɓarke, wa khilafun wa furqa, da saɓani da rarrabuwa, wa ikhtilafun, da kuma sassaɓa wa juna. Fa iza kana zalik, to idan hakan ya kasance, fa'ati bi sayfika uhudan, to ka ɗauko takobinka ka zo dutsen Uhud, fadrib bihi, ka daki dutsen Uhud da takobinka, hatta yanqatiya, har sai ya karire. Sun majlis fi baitika, sannan ka zauna a gidanka, hatta ya atiyaka yadun khati'atun aw maniyatun qadiya, kai zamanka a gidanka har wata hannu mai kuskure ta zo ta same ka ta kashe ka, aw maniyatun qadiya, ko kuma mutuwa da take zuwa daga wajen Allah ta zo ta ɗauki ranka. To ga wannan duka hadisai ne da suke bayani akan me? Akan ƙauracewa fitintunu. To shine Ibn Taymiya yake ishara a nan, wali hadha naha annabi sallallahu alaihi wasallam anil qitali fil fitnati wa kana dhalika min usul sunnah, wanda kuma ƙauracewa fitina, ƙauracewa yaƙi a lokacin fitina yana daga cikin usul na sunna. Wa hadha mazhabu ahli sunnati wal hadis, wannan kuma shine mazhabin ahli sunna, shine mazhabin ahlul hadis. Wa a'immati ahli Madina, shine mazhabin wato jagororin shugabannin na mutanen Madina, min fuqaha'ihim wa ghairihim, na daga fuqaha'ul Madina wa ghairihim da wasunsu. Wannan duka shine me? Shine fahimtar su. Yace wa min al-fuqaha'i man dhahaba ila anna dhalika yakunu ma'a wujudi al-ilmi at-tammi min ahdihima. Yace amma duk da haka akwai fuqaha'u, akwai su daga cikin fuqaha'u waɗanda suka tafi zuwa ga cewa anna dhalika, cewa wannan hani da manzon Allah yayi Cewa kar mutum ya shiga cikin fitina, in ana lokacin fitina kar mutum ya shiga yaƙi. To wannan hanin ya kunu ma'a wujudil ilmi tami min ahadihima wal baghi min al-akhar, yakunu ma'a wujudil ilmi tam min ahadihima wal baghi min al-akhar. Wace man zahaba ila anna dhalik, ya ce zuwa ga wannan anna dhalika, wannan hukuncin da aka zartar, ko kuma wannan zalik din zai koma zuwa ga fa'intar su ahlul hadis. Mai fa'intar su ba a shiga mai yaƙi na fitina. Fa'intar Ahlus sunna, wanda malam ya ce yana daga cikin usulus sunna, wa min abanna wa hadha madhhabu ahli sunna wal hadis wa abanna wa immati ahli al Madina wa fuqahaihim. To wasu daga cikin fuqaha'un nan sun tafi zuwa ga wannan ila anna dhalika yakunu ma'a wujudi al-ilmi tam ma ahdihima. Wannan yana kasancewa tare da samun ilimi cikakke min ahadihima, daga ɗayan mayaƙan guda biyu wanda fitina ta barke tsakaninsu, ɓangarorin guda biyu, a samu cewa akwai wato yakunu ma'a wujudil ilmi tam ma ahadihima, cewa akwai cikakken ilimi, ilimi wanda yake cikakke tare da ɗayansu, cewa ɗayansu yana tare da ilimi wanda yake cikakke, ma'ana yana kan daidai. Wal baghi min al akhar, sannan kuma akwai zalunci daga ɗaya ɓangaren. To idan an fahimci haka, to fa yajibu al qitalu ma al adili hina izin, to wajibi ne a yi yaƙi tare da wanda yake kan adalci a wannan halin. Abin da yake so ya ce akwai tafsili, kuma haka ne, akwai tafsili da malamai suka yi cewa a lokacin fitina ɗayan biyu ne. Akwai wanda zai kasance ya fahimci inda gaskiya take, ya fahimci cewa waɗannan ɓangaren su suke da gaskiya, su suke kan adalci, wannan ɓangaren kuma su suke kan me, su suke kan zalunci ko wani abu irin wannan. To a irin wannan halin ya zama dole ya shiga ya yaƙi tare da masu adalci. Mun gane wannan? Amma wanda aka ce ya zaman shi kar ya shiga cikin wa'annan fitintunin, shine wanda al'amuran suka rikice masa, bai gane ina gaskiya take ba, bai gane wani ɓangare ba ne yake kan gaskiya, wannan ɓangaren su ne suke kan gaskiya ko wannan ɓangaren su ne suke kan gaskiya, bai gane ba, al'amura sun rikice masa. To wannan shi dole zai zauna, ba zai shiga ko ina ba. Shi wannan dole zai zauna, ba zai fita yaƙi da wani ɓangare daga cikin biyu, tunda bai san wa yake da gaskiya ba. Amma wanda ya fahimci inda gaskiya take, to shi wajibi ne ya yi yaƙi. Fa yajibu alqitalu ma al-adili hina idin, to wajibi ne a yi yaƙi tare da wanda yake kan adalci. Wa ala hadha, to akan wannan fahimtar ne ta wa'annan malaman na biyu, alfitnatul kubra bayna ahli sham wal iraq, aka samu bayanin malamai dangance da fitinan nan mafi girma da ta faru tsakanin mutanen Sham da mutanen Iraki. Mutanen Sham ɓangaren Muawiya, mutanen Iraki ɓangaren Sayyidina Ali. Hal kana al-aswabu hal al-qa'idina aw hal al-muqatilina ma ahli al-iraq? To menene yafi zama daidai cikin biyun? Shin abin da yafi zama daidai shine halin wanda suka yi zaman su suka ki shiga fitinar, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, irin su Muhammad bin Maslama da sauransu. Wannan hali da su suka samu kansu a ciki, suka yi zaman su, suka ki shiga kowane ɓangare, shine yafi zama daidai? Aw halal muqatilina ma ahli iraq, ko kuma halin mayaka wanda suka yi yaƙi tare da mutanen Iraki? Domin ana da fahimtar wanda ɓangaren Iraki su suke da gaskiya, ɓangaren Sayyidina Ali. To shin wanda ya shiga yaƙi tare da su shine akan yafi zama daidai, ko kuma wanda ya zaman shi bai shiga ko ina ba shine yafi zama daidai? An samu saɓani a tsakankanin malamai. Sai ce wan nususu dallat alal awwal, amma nassoshi sun yi nuni zuwa ga ra'ayin farko. Kaga Ibn Taymiyyah yana da ra'ayin kar a shiga, ko da an gane ina gaskiya take, kar ka shiga. Yace to nassoshi sun yi nuni zuwa ga ra'ayin farko cewa kar ka shiga ko ina. Wa qalu, kuma suka ce kana tarku qitali ahli al-iraqi aswabu wa in kanu aqrab ila al-haqqi wa aula bihi min ahli sham idhaka. Malamai suka ce ya kasance yaƙar yaƙin mutanen Iraki, abin nan barin yaƙi, kana tarku Qitali ahli al-Iraq, barin yaƙin mutanen Iraki ga mutanen Sham, mana inda a ce mutanen Iraki sun daina yaƙi, ba su je sun yi yaƙi ba, sun yi zamansu, ba su yaƙi mutanen Sham ba, suka ce wannan shine aswab, yin hakan shi fi zama daidai. Shi yasa da aka yi yaƙin kowane ɓangare ya yi nadama, hatta ɓangaren Iraƙin Musayar na Ali sun yi nadama akan yaƙin da ya faru. Shi yasa malai yake cewa suka ce wato ya kasance barin yaƙin mutanen Iraki ga mutanen Sham shi ya fi zama daidai, wa in kanu aqrab ila al-haqqi wa aula bihi, duk da ko sun kasance su suka fi kusa da gaskiya, duk da su ma suna da nasu kuskuren, amma su suka fi kusa da gaskiya, wa aula bihi, kuma su suka fi cancanta da gaskiya, min ahli shami, fiye da mutanen Sham, idzaka, a wannan lokacin. Amma inda sun bar yaƙin ba su fita ba, da hakan shi ya fi zama daidai fiye da fita da suka yi suka yi yaƙin. An gane wannan? Sai ce to in kana neman ƙarin bayani ka je ka nema a littattafansa inda ya shimfiɗa bayani, kama basatna kalama fi haza fi ghairi hadha al-mawdi, kamar yadda muka shimfiɗa magana game da wannan a gurin da ba wannan ba. Ka je ka duba littafin sa Minhajus Sunna, Minhajus Sunna da yayi fata-fata da yan Shi'a. In ka duba zaka ga yayi dogon bayani akan wannan. Yace wa takallamna alal ayati wal ahadisi fi zalik, a can ya ce mun yi magana akan ayoyi da hadisai dangance da wannan, cewa barin yaƙin shi yafi yin yaƙin, hatta ga mutanen Iraƙin da su suka fi zama akan gaskiya. Mun gane wannan? Da haka magana mafi ƙarfi, in fitina ta barke, ko da ka san ɓangaren da yake da gaskiya, to rashin shiga fitina din shi yafi zama daidai fiye da shiga din. Domin a cikin rashin shiga fitinar shi zai yayyafa mu fitinar ruwan sanyi. In dai har ana ta kauracewa ana ta, to shi zai sa fitinan ta kwanta. Amma in dai ana ta shiga, kaga fitinan ba za ta tsaya ba kenan. Wa min usuli hadha al-mawdi', to yana daga cikin usul na wannan bagire da muke magana akai, anna mujarrada wujud al-baghi min imamin aw ta'ifatin la yujibu qitalahum. Yake cewa tabbas tsagwaron samun zalunci ko tawaye ko wani abu na zalunci daga shugaba aw ta'ifatin ko wata ƙungiya, in aka ce albaghi min imamin ya shafi zalunci, in aka ce albaghi min ta'ifa ya shafi tawaye. Kalmar baghi tana da ma'anoni da dama a abin nan, tana ɗaukar ma'anan talab, nema kenan, saboda neman haƙƙin ka kai tawaye, ko saboda neman a yi maka adalci kai tawaye, ko saboda kaza. Yana ɗaukar ma'anan tawaye, yana ɗaukar ma'anan zalunci da sauran ma'anoni da yawa. Shi yasa ya fi faɗi fiye da ma'anan azzulm. Azzulmu shi yana ɗaukar ma'anan zalunci. Yake to anna mujarradu wujudul baghi min imamin, tsagwaron samun zalunci daga wani imami, aw ta'ifatin, ko samun tawaye daga wata ta'ifa, la yujibu qitalahum, kadai wannan baya wajabta a yaƙe su. Samun baghi din kadai dinsa baya wajabta a yaƙe su. Da zaran an samu albaghi min imamin aw min ta'ifa, aje a yaƙe su, wannan baya wajabta haka. Bal la yubihuhu, bal ma baya halatta yaƙin. Bal min al-usul allati dallat ala an-nusus, mala ya ce yana daga cikin usul allati dallat alaiha an-nusus, wanda nassoshi suka yi nuni zuwa gare su, usul wanda nassoshi suka yi nuni zuwa gare su, annal Imam al-ja'ir adh-dhalima yu'maru an-nasu bis-sabr. Annal Imam al-ja'ir adh-dhalim, lallai idan aka samu shugaba ja'iri, shine karkatacce kenan, adh-dhalimu adh-dhalimi, to a wannan halin yu'maru an-nasu bis-sabr, ana umurtar mutane ne da me? Da yin haƙuri da zaluncinsa, da yin haƙuri da kama karyansa, bis-sabri ala jawrihi wa zulmihi wa baghihi. Wannan yana cikin usul na Ahlus sunna, asali ne mai ƙarfi daga cikin usul na Ahlus sunna. An yi umarni a yi haƙuri akan zaluncinsa, wato da abin nan ɗinsa, wal baghi, al jawr wa zulmihi wa baghihi, duka ma'anoni suna kunsar ma'anan zalunci, amma kowanne a larabci yana da ma'anansa. Al jawr rashin adalci wajen abin da shafi hukunci ko shari'a. Az-zulm shine rashin ajiye abu inda ya dace da shi, zai ƙunshi abin nan, zai ƙunshi ɗora wani inda bai dace ba da sauransu.
A ba wani matsayin da bai dace ba, shine kishiyar adalci. Albaghi shine kuma ya ƙunshi hatta cin dukiyar al'umma, zai shiga faɗin wannan dan ya fi su faɗi, ya zama shugaban ya mamaye dukiyar al'umma, ya cinye ba bisa haƙƙi ba, ko wani abu irin wannan. To samun wannan, wato abin nan, samuwar wannan a tattare da shugaba, to ana yin umarni in hakan ya faru a yi haƙuri. Wala yuqatilunahu, kada a yaƙe shi, kada mutane su yaƙe shi saboda wannan dalilin. Nan malam ya sa lamba, ga ta can mun baro ta baya. Sai ya ce wa hadhihi aqidatu salaf, in ji mai tahqiqi, ya ce wannan ita ce aqida ta salaf fi adamil khuruji alal Hakim, wajen rashin yin khuruji, fito na fito akan shugaba. Ba a yi wa shugaba tawaye. Hatta zanga-zanga da ake fitowa a yi don kwatar haƙƙi haramun ne a musulunci. Fi a ce za a fito a yi zanga-zanga, ko za a fito a ɗauki matakami a ce za a yi masa tawaye, ko wani abu irin wannan, bai halatta ba. Ya ce wanzur hadisa Huzaifa fi sahihaini, ka je ka diba hadisin Huzaifa wanda ya zo a Bukhari da Muslim. A cikin hadisin akwai isma wa ati walau akhadha malaka wa daraba dhahraka, ka saurari shugaba, ka yi masa da'a ko da ya kwaci dukiyarka, ya daki gadon bayanka. Wa yamurru dhalika min al-ahadith allati tamurru bis-sam'i wat-ta'a, wannan yana shudewa daga hadisan da suke yin umarni da sauraro da kuma da'a ga shugabanni. Hadisan suna nan masu yawa. Shine ce kama amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya umarni bidhalika, game da wannan, fi ghairi ma hadis ko fi ghairi hadis, a cikin hadisin da ba ɗaya ba, hadisai masu yawa. Falam ya'zan fi daf'il baghi mutlaqan bil qital, annabi bai yi izini ba mutlaqan a wajen tunkuɗe albaghi da yin yaƙi. Ba inda annabi ya umarni a yi yaƙi don tunkuɗe albaghi, don tunkuɗe zalunci ko tawaye. Bai yi umarni a yi mai a yaƙi ba. Bal iza kanat fihi fitna, ya ce sai dai idan ya kasance akwai fitina a cikin baghi din, an samu yaƙar juna a cikin baghi din, to naha an daf'il baghi bihi, to annabi yayi hani a tunkuɗe wannan baghi din da yaƙi. Wa amara bis sabr, sai haƙuri ce, wato yayi umarni cewa ayi haƙuri. Iza kanat fihi fitnatun, ya ce idan ya kasance akwai fitina a cikin wannan abin nan din da ya faru, wannan albaghi din da ya faru, akwai fitina, har ya kasance wani ɓangare yana yakar wani ɓangare, ko 'yan tawaye suna yakar gwamnati misali, ko kuma a'a, baghi din tsakanin wata ta'ifa da wata ta'ifa ne, babu gwamnati a ciki, to an hana a tunkuɗe wannan zaluncin bihi da yaƙi. Wa amara bis sabr, manzo Allah yayi umarni ne da yin haƙuri. To wani zai iya zuwa ya maka raddi da wannan ayar, sai malam ya kawo ta haka, salon shi yake. In har ya ga akwai wata hanya da wani zai iya kutsowa, sai ya tare. Sai ce wa amma qauluhu, amma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi, idan ɗayar ta yi wa ɗayar albaghi, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu ta yi wa ɗayar zalunci, ta ƙetare wa ɗayar iyaka, to faqatilu allati tabghi, ku yaƙi wannan da ta yi zalunci. Suratul Hujurat aya ta 9. Yace to fa huwa subhanahu qad bayyana muradahu, kar kai hujja da wannan ayar, domin shi Allah subhanahu wataala ya riga ya bayyana muradinsa a cikin ayar. Walakin minan nasi man yad'u al-ayata ala ghairi mawdi'iha, sai dai daga cikin mutane akwai wanda yake dora ayar a gurin da ba nata ba, a gurin da bai dace da ita ba. Fa innahu subhanahu qala, domin shi Allah tsarki ya tabbatar masa cewa yayi wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Yace idan bangarori guda biyu na muminai suka yi yaƙi junansu, suka yi faɗa da junansu, fa aslihu bainahuma, to ku sulhunta tsakaninsu. Wannan shine abu na farko. Sulhu aka ce ku yi, ba yaƙar su ba ko yaƙar wani ɓangare. Fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. Akwai matsala ne nan ko ka kamera ɗin ta ɗauke? Na abu na farko, Allah cewa yi a yi sulhu a tsakaninsu ɓangarorin guda biyu. To idan aka sulhunta su, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, to idan ɗayan ta ƙetare iyaka ga ɗayar, Ta zalunce ta, abin nan, ta ƙetare iyaka, ta ci gaba da yaƙar ta ko na irin wannan, ta yi abin da za a kira shi albaghi akan ɗayar, faqatilu lati tabghi, to ku yaƙi wannan da ta yi zalunci, hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta koma zuwa ga umarnin Allah. Fa in fa'at, idan kuka ci nasara ta koma, fa aslihu bainahuma, to sai ku yi sulhu tsakaninsu. Sulhun kuma ya zamo bil adli, da adalci. Wa aqsitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Allah yana son masu adalci. Ibn Taymiyyah ce fa huwa lam ya'zan ibtida'an fi qitalin bainal mu'minin. Kaga a karan farko Allah bai yi izini ba a yi yaƙi a tsakankanin muminai. A karan farko bai yi izini a yi haka ba. Shi yasa ma ayar ta ce wa in ta'ifatani. Asali yaƙar juna tsakankanin musulmi laifi ne. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Yaƙar wato musulmi dan uwanka ka yaƙe shi, wannan kafirci ne, kufrun duna kufur, kafircin da baya fitar da mutum daga musulunci. To idan ya abku, to ga hanyar da za a bi domin gyara. Ba ci akai a yaƙi wani ɓangare ko wani ɓangare ba. Bal idza iqtatalu fa aslihu bainahuma, idan suka yaƙi juna ku yi sulhu tsakaninsu. Wal qitalu huwa fitna, yaƙin yaƙar, wal qitalu huwa fitnatun, domin yaƙar juna fitina ne. To waqad takunu ihdahuma aqrabu ila al-haqqi, ta iya wa ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu da suke yaƙar juna ta fi kusa da gaskiya. Fa amara Allah subhanahu fi dhalika bil islah. To a cikin wannan duk da haka sai Allah ya umarni da me? Da gyara. Duk da ta iya cikin ɓangarorin guda biyu da suke yaƙar juna an gano wannan ita take da gaskiya, wannan ba ta da gaskiya, amma bai ce ku yaƙi mara gaskiya ba, sai ya ce me? A yi sulhu. Shi da abu na farko, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Shine a ko da an gano wannan ita ce take da zalunci. Annabi kuma ya yi aiki da ayar a aikace, ya ce wa kadhalika fa'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lamma iqtatala banu Amr bin Auf. Haka ko manzo Allah ya aikata lokacin da Banu Amr bin Auf suka yaƙi juna. Fa kharaja li yusliha bainahuma, sai annabi ya fita domin ya sulhu tsakaninsu. Wa qala li Bilal, ya ce wa Bilal, in hadaratis salatu faqaddim Ababakar, idan lokacin sallah ya ban dawo ba, to ka gabatar da Abubakar ya bayar da sallah. Mali ya sa lamba, ya ce hadha hadisun bi ma'anahu, wannan ya kawo hadisin ne da ma'anarsa, babu wannan lafazin a cikin hadisi, in hadaratis salatu faqaddim Ababakar, ba wannan lafazin, amma akwai ma'anarsa, wani abu mai kama da ma'anarsa. Ya ce rawahul musannif, mawallafin littafin shine ya kawo wannan jumla din da ma'ana, ya rawaito hadisin da ma'ana. Wa huwa inda al-Bukhari, sai dai hadisin kuma yana wajen Bukhari da lamba ta 7190 fil ahkam. Haka Muslim ya fitar da shi a juz'i na abin nan, ya fitar da shi da hadisi na 421, ya kuma sake kawo shi da lamba ta 102, ya sake kawo shi kuma da lamba ta 104 fi kitabis sala, a cikin kitabis sala, an Sahal bin Sa'ad, hadisin Sahal ibn Sa'ad. Takhrijin nan ban koma na diba shi ba, amma ina da shakka akai lambobin da aka sa ɗin nan, ban koma na duba ba, amma tabbas hadisin akwai shi, hadisin Sahal bin Sa'ad. Haka ne kamar da malam ya faɗa, hadisin akwai shi a Bukhari, akwai shi a Muslim. Hadisin ma yana da kissa in zan iya tuno shi. Hadisi da lokacin da annabi ya yi sallah azhar aka ba shi labari banu abin nan Banu Amru bin Auf suna yaƙi a can yankin Quba, sai annabi ya je domin ya sulhunta su. Annabi ya je domin ya sulhunta su. To da ya je ya samu ya sulhunta su, to ko da ya dawo la'asar ta yi, an yi ta jira bai zo ba, sai Bilal ya gabatar da Abubakar. Shine ma'anar da Ibn Taymiyyah ya kawo ana. Ya gabatar da Abubakar yana ba mutane sallah. An fara sallah sai manzo Allah ya shigo. Ya shigo, ya shigo, ya shiga sahun gaba. Da mutane suka ga manzo Allah sai suka yi ta taɓi. Kuma Abubakar baya waiwaye a cikin sallah. Suka yi ta taɓi, da ya ga taɓin ya yawa sai ya gane ba banza ba. Da ya waiwayo sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya masa ishara cewa ya ci gaba da sallah. To sai farin ciki da ya gode wa Allah akan wannan abun, cewa manzo Allah ya zartar da abin da ya yi. Kenan wannan ya nuna ba umarni annabi ya bayar ba ga Bilal cewa in lokacin sallah ya gabatar da Abubakar. An gane? Ba umarni ya yi ba, amma sun ga cancantarsa ne sai suka gabatar da shi, don su yi tsammanin annabi zai dawo kafin lokaci.
To sai na Abubakar ya gode wa Allah akan wannan izini da manzo Allah ya masa ya ci gaba da sallah, amma duk da haka sai ya kasa nauyi, sai ya kasa ci gaba da sallar manzo Allah yana bayansa. To sai ya jawo da baya da baya. Da manzo Allah ya ga jawo da baya da baya, sai manzo Allah ya shiga gaba ya yi sallah, ya yi wa mutane sallah. Da ya kare ya ce, Abubakar, me yasa baka ci gaba da sallah ba? Sai ya ce wace, ya ce wane dan Abu Quhafa, wane dan Abu Quhafa ya yi sallah ya jagoranci manzo Allah sallah? To ba zai iya ba, abin ya yi masa nauyi. To sai manzo Allah ya ce, daga yau idan wani kuskure ya faru a cikin sallah, ku maza ku daina yin taɓi, ku riƙa yin tasbihi, su kuma mata su riƙa yin taɓi. Kusan dai wannan shine ma'anar hadisin. To kaga hadisin yana nan a Bukhari da Muslim. To a lokacin da matsala ta faru tsakanin su, kaga mai manzo Allah ya sulhu yayi, bai je ya ce to mu taru mu yaki wannan ɓangaren, su ne ba su da gaskiya, ko wannan ɓangaren. Summa qala subhanahu, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Idan aka yi sulhun, sulhun bai yiwu ba, ko wata ɓangare daga cikin ɓangarorin guda biyu ta yi tawaye ta kiya, to ku yaƙi wannan da ta yi tawaye ta yi zalunci hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta koma zuwa ga umarnin Allah. Fa huwa ba'da iqtitalihim, ya ce to wannan bayan sun yaƙi junansu tsakaninsu su mu'minai din. To idza usliha bainahum bil qisti, idan aka yi sulhu tsakaninsu da adalci, falam taqbal ihdahuma al qista, to sai ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu bata karɓi wannan adalcin ba, bal bagat, sai ta ci gaba da zalunci, fa innaha tuqatalu, to a lokacin ne za a yaƙe ta. Li'anna qitalaha huna yudfa'u bihi al-qitalu alladhi huwa a'zamu minhu, domin yaƙar wannan ɓangaren da ta yi tawaye a nan za a tunkuɗe da wannan yaƙar, za a tunkuɗe yaƙi wanda ya fi wannan girma. Wanda yaƙi ne fi wannan girma shine ci gaba da yaƙar junansu. A ƙyale su an yi sulhu, wani ɓangare yaƙi ya ci gaba da zalunci, to a ƙyale su su ci gaba da yaƙar juna ya fi girma fiye da ku hukuma. Idan yaƙin ba hukuma a ciki kenan, hukuma ku shiga ku marawa masu gaskiya baya, a ci da sawa'in nan sai sun dawo ga umarnin Allah. Ga umarnin wa? Ga umarnin Allah. Wanne yafi sauƙi? Wanne yafi zama aula? A bar su su ci gaba da yakar juna shi yafi, tare da cewa an gane wace ce azzaluma, ko kuma a'a, tunda an yi sulhu sun ƙi, a goyi bayan masu gaskiya a yaƙi waɗancan marasa gaskiya har sai sun dawo ga umarnin Allah. Wanne yafi? Sai a yi irtikabu a khafi dararaini, sai a bi wannan shi yafi sauƙi. Wannan kuma ka'ida ce ta musulunci. To shi ne a nan yake cewa fa innaha idza lam tuqatal hatta tafi'a ila amrillah, domin ita wannan azzalumar, wannan ƙungiya azzaluma ko wannan ɓangare wanda suka yi zalunci, idan ba a yaƙe su ba har suka dawo ga umarnin Allah, bal turikat hatta taqtatila hiya wal ukhra, aka barta, aka bar wannan azzaluman suka ci gaba da yaƙi tare da waccan mai gaskiyar, to kana al fasadu fi zalika a'zam, to bannar da za ta afku yafi girma fiye da a shiga a yaƙe ta a dawo da ita kan hanya. Wannan bannarsa yafi sauƙi. Bannar a yaƙi azzalumar ta dawo kan gaskiya yafi sauƙi fiye da a bar su su ci gaba da yaƙar juna, yaƙin da ba san yaushe zai kare ba. Yace wa shari'atu mabnaha ala daf'il al-fasadaini, ita shari'a maginanta an gina ta akan tunkuɗe banna guda biyu, biltizami adnahuma, ta hanyar lazumtar mafi kankantar bannar. Abubuwa guda biyu dukkaninsu banna ne, to amma wannan bannar ta fi wannan girma, kuma ya zama dole sai an yi ɗaya a cikin biyun. To musulunci yana lazumta me a aikata ɓanna mafi sauƙi domin a tunkuɗe ɓanna mafi tsanani, irtikabu a khaffi dararai. Kowanne hatta su kansu yaƙar su ba abin nan ba ne, akwai mafsada a ciki, domin ta iwa sai an zubar da jini, sai an zubar da an kashe rayuka. Hatta wannan da ta ƙi yarda ta faɗi ta abin nan, hatta wannan da ta ƙi yarda da sulhun da aka yi, idan aka yaƙe ta, ai yaƙin ba a san inda zai tsaya ba, sai wa a zubar zai wa a zubar da jini ciki, ayi kaza ayi kaza, wannan mafsada ne. Amma mafsadar hakan ta fi sauƙi fiye da a bar su su ci gaba da yaƙar juna. Musulunci yana duba wannan.
A cikin ƙa'idodi na musulunci akwai wannan. Ya ce wa fi misli hadha, to a cikin misalin irin wannan ne yuqatiluna, ko wa fi misli hadha yuqatiluna hatta la takuna fitna, ko yuqataluna hatta la takuna fitna. To a cikin irin misalin wannan ne za a yaƙe su har sai ya rage babu wata fitina, har sai ya rage ba wata fitina. Ku kashe, ku ɗauka, wani ya ɗauka ya kashe ko tawaye. Wa yakunu dinu kulluhu lillah, kuma ya kasance addinin gaba ɗayansa na Allah ne, wanda Allah ta ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu dinu kulluhu lillah. To sai zama a cikin yin hakan ya zama an yaƙe su ne domin kada fitina ta ci gaba da abkuwa. So ake addini ya kasance dukkaninsa Allah ake wa biyayya. Wa yakunu dinu kulluhu lillah shine hatta tafi'a ila amrillah liyakuna ad-dinu kulluhu lillah, domin addini ya kasance dukkanin Allah ne. Li'annahu idza umiru bis salahi wal kaffi anil fitna, domin idan su an umurce su da gyara su da kuma kame hannunsu daga fitina, fa baghat ihdahuma, sai ɗaya daga cikin biyun ta yi zalunci, qutilat hatta la takuna fitna, to za a yaƙe ta har sai ya rage babu fitina. Wal ma'muru bil qitali, wanda aka umurce shi da yayi yaƙin, huwa ghairul mabghi alaihi, shi ne wanda ba shi aka zalunta ba, a wani daga waje. An gane, wanda suka yi sulhun farkon, idan ɓangarorin guda biyu ba gwamnati a cikinsu, to gwamnati shi zai haɗu tare da wancan, an gane, shugaba shi zai haɗu tare da mai gaskiya a yaƙi wancan a dawo da su kan hanya. Idan kuma faɗa ne tsakanin shugaba da wani da ya masa tawaye, kenan wasu daga waje ne za su yi ƙoƙarin sulhunta su, ko wasu na daban ne za su yi ƙoƙarin shiga tsakani, kamar da aka samu tsakanin Abu Musa al-Ash'ari da Amr bin al-As, su suka shiga suka yi sulhu na matsalar da ta shiga tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali. Kenan sai a samu wasu daga ciki, ku ku zaɓo, ku ku zaɓo, ko wani abu irin wannan a haɗu, wanda su za su shiga su yi sulhu, su za su shiga su yi sulhu. To wa'annan da suke su masu sulhun ne, idan wani ɓangare ya ci gaba da zalunci, to su za su haɗu da waɗancan masu gaskiyar a yaƙi wannan ɓangaren da ya yi zalunci. Wal ma'muru bil qitali, wanda aka umurce shi da yin yaƙi, huwa ghairul mabghi alaihi, shi ba wanda aka zalunta ba kenan. Shi wanda aka zalunta dama yana cikin yaƙi, a'a, wani daban shine zai zo ya shiga tare da wanda aka zalunta dan a hana ma wancan zalunci, shi kuma wannan a ƙato masa haƙƙinsa. Umira bi an yuqatila al-baghiya, an yi umarni ne a yaƙi 'yan tawayen masu zaluncin, hatta tarji'a ila addin, har sai sun dawo zuwa ga addini. An umarce shi ya yaƙi waɗanda suka yi zalunci har sai sun dawo zuwa ga addini. Faqatalaha ko faqitaluha ne ko faqatalaha, da haka sai ya yaƙi wannan ƙungiya mai zalunci min babil jihadi, a babi na jihadi, wa i'anatil mazlumi, da kuma taimakawa wanda aka zalunta, almabghi alaihi, wanda aka yi zalunci a kansa. Nan ya sa lamba ya ce as-sawabu wallahu a'lam faqitaluha maimakon faqatalaha, haka yake a rubuce a nan, faqatalaha ko sai ce to abin da yafi zama daidai faqitaluha, shi yafi zama daidai. Faqitaluha ya ce kama fi ba'di hawamish al-matbu'a, kamar da ya zo a wani sashi na hawamish wanda suke al-matbu'a, ya ce haka sai ka kawo, sai ka maida shi kuma faqitaluha min babil jihadi, yaƙar wa'annan azzaluman to yana daga cikin babin jihadi, wa i'anatil mazlum, da kuma taimakawa wanda aka zalunta, wanda manzo Allah ya umarni unsur akhaka zaliman aw mazluman al-mabghi alayh. Amma idza waqa'a baghyun ibtida'an bighairi qital, amma idan zaluncin ya faru ne a karan farko ba tare da yaƙi ba, mislu akhdhi malin, kamar wani ya ƙwace ma wani dukiyarsa, aw mislu ri'asatin bi zulmin, ko wani yayi shugabanci da zalunci, shugabanci ya kasance kuma shugabancin tare da zalunci. Falam ya'zani Allahu fi iqtitali ta'ifatayn min almu'minina ala mujarrad dhalik. To Allah bai yi izini cewa ɓangarorin guda biyu su yaƙi juna ba, ɓangarorin guda biyu na muminai su yaƙi juna ba akan mujarradin wannan kawai. Allah bai yi izini da wannan ba, ɓangarorin guda biyu su yaƙi juna akan mujarrad, li'anna al-fasada fil iqtitali fi mujarrad ri'asatin aw akhdhi malin Aw akhdhi malin fihi naw'u zulmin. Yace domin fasadi wanda yake cikin li'anna al-fasada fil iqtitali, domin fasadi da zai faru a cikin yakar juna da za a yi, fi mujarradi ri'asati, a cikin mujarradin shugabanci kawai, dan an samu shugaba azzalumi sai a tashi a yi masa tawaye a yaƙe shi, aw akhdhi malin, ko kuma wani da ya kwaci dukiyar wani, to sai a je a yaƙe shi. Yace fihi nau'u zulmin, to a cikin wannan akwai nau'i na zalunci, a cikin wannan akwai nau'i na zalunci. Falihaza na annabi sallama an qitalil a'imma, shi yasa annabi ya hana a yaƙi a'imma. Kenan idan aka samu wani yayi zalunci, shugaba ko ya zalunci wani wajen kwatar dukiyarsa, to shugabanni za a je a kamo shi karan farko, ba faɗa mishi za a yi da yaƙi ba, zuwa za a yi a kamo shi, a zo a yi masa hukunci, a tabbatar masa da laifinsa, a kwaci haƙƙin mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Ba zuwa za a yaƙe shi ba a karan farko, ba wannan ba aka yi umarni da shi ba. Idan shugaba ne shi ma aka samu yana zalunci, ya kwaci shugabanci kuma yana zalunci, to ba zuwa za a yi shi ma a yaƙe shi ba, ba zuwa za a yaƙe shi kai tsaye a yi masa tawaye a yi kaza a yaƙe shi ba. Hanyoyi na maslaha za a bi, hanyoyi na sulhu za a bi. In shugaba ne mai ƙarfi da ba za a iya cire shi ba, shugaba ne mai ƙarfi, to sai a ci gaba da haƙuri. An gane, sai a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri kamar manzo Allah ya yi umarni. Dan baya halatta a ce a fito a ce za a cire shi da ƙarfi, baya halatta, domin cikin yin hakan fitina za ta abku, yaƙi zai abku, za a zubar da jinin mutane. Waɗanda suke da fahimtar in dai har ya yi zalunci, to kawai al'umma su haɗa kai a tunkare shi har a samu a hamɓarar da shi ko a kore shi ko kaza ko kaza. Wannan masu haraka ta Ikhwanul Muslimin, Ikhwanul Muslimin shi suka zo da wannan tunanin, su suka zo da wannan tunanin ƙarƙashin wasu nassoshi da suka yi ta babban karawa suna fakewa da su. Dan me za mu zauna haka kawai mu zura ido ana zalunci? To za a fara caccakar sa akan mambari da zagi, a harzuka mutane, sai sun harzuka, sannan sai a ci to a ɗauki makami a tunkare shi, ko a yi masa bore, a yi zanga-zanga, sai an hamɓarar da shi da ƙarfi. To kana ganin ƙasashen da aka yi wannan abin da manzo Allah ya bayani sai da ya faru, irin su Libya, irin su Misra, su irin su Syria, irin su Yemen da sauransu. Ga sanan bala'o'i da suke ta faruwa. Matsalar da aka shiga ciki tafi wadda aka guda a baya. To wannan shine manzo Allah ya hango, sai ya hana a tunkare su, a yaƙe su. Shi ya ce ce falihaza nahan nabiyyu sallallahu alaihi an qitalil a'imma. Shi yasa wannan aqida ta ikhwan yana daga cikin bala'in ta shine wannan. Duk inda ta yi ƙarfi to sai kaga ana yaƙi, sai kaga ana faɗa da shugabanni. Shi yasa masu kan wanda suke kan aqidan salaf, salafiya suke yaƙar aqidar ikhwan, saboda akwai fitintunu sosai da yawa ƙarƙashin su, musamman wannan fitina ta al-khuruj alal hukam, yi wa shugabanni tawaye, ba ƙaramin fitina bace, ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. To kuma duk malamin da yake faɗar wannan sai a ce matsoraci ne. To waye fara faɗa? Ba manzo Allah ya faɗa? Manzo Allah ne matsoraci? Manzon Allah ne ya faɗi wannan. Sai a ce to duk malamin da yake cewa kar a yi wa shugabanni tawaye, kar a fito a gaya musu gaskiya, ana gaya musu gaskiya mana, amma zuwa gurin su ake yi, gurin su za a je a gaya musu gaskiya, ga ka ga su. Domin ko wani gama garin mutane ne ka zo kan cikin jama'a kana caccakar shi, kana zagin shi, wanda ba kowa ba, ka yi gibarsa, balantana shugaba da yake da wani matsayi, babban matsayi. Haramun ne wannan akan mambari a ta ambatan shugabanni ana faɗar zaluncinsu da kurakuransu da kazansu. Gurinsu ake zuwa a gaya musu, a yi musu nasiha, in sun karɓa fa ni'ima, in ba su karɓa ba shikenan, kai ka sauke nauyin da yake kanka. To nan akwai hadisai ga sunan malam zai kawo masu tarin yawa da za su tabbatar maka da hani da manzan Allah ya hanin daga manzan Allah ne, a gane, ba daga matsorata ba ne kamar yadda su suke cewa, hanin daga manzan Allah ne, manzan Allah ne ya hana. To ga dalilan nan za mu shiga ciki, lokaci yayi, ga sunan barjak za mu yi ta kawowa inda manzan Allah ya hana irin wannan fito na fito da shugabanni dan suna zalunci. Abin da zai sa a yaƙe su in ana iyawa su ne in sun aikata kafirci, sun bar musulunci.
Sun fito da kafirci, sun canza ka'idodi na shari'a. To wannan in ana iya yakan su da ƙarfi sai a yaƙe su, in ba a iyawa kuma sai a ci gaba da haƙuri har a samu mafita. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.